Ina tafiya cikin daji, sai ga wani baƙauye da jaka ɗaya ba sile 1 da kwabo 5. Na yi ta tambayarsa duk ya gaya min labarin yadda ya samu kuɗin, da yadda ya kashe sile 1 da kwabo 5 ɗin shi. Da zai kama ruwa sai ya bani in riƙe masa, wai shi ya samu abokin tafiya. Ko da ya fito sai ya ce bani mu tafi. Ni kuwa babu kunya babu tsoro, na ce in baka meni da kuɗina. Wasa-wasa har abin ya girma. Ya kai mu muka rintuma gidan alƙali. Dama na ji alƙalin mai bakin cin rashawa ne. Da muka je ya tambaye ni, na mai da jawabi kamar gaske. Ya tambayi baƙauye, mamaki ma ya hana shi ya faɗi abin da ya faru. Alƙali ya ce kana da shaidu? Ya ce a'a, sai Allah da ma'aiki. Sa'an nan alƙali ya juyo min, ya ce kai kana da shaidu? Na ce i, algafarta malam, ina da su da yawa. Ya ce suwa da wa? Na ce Malam Dalhatu da ɗan uwansa sun shaida. Malam Sule da ƙaninsa Malam Hashimu sun shaida. Bari ta suma, har autansu Malam Muntari yana nan aka yi. Waɗansu mutane ma kamar 100 masu zuwa da tsakar dare duk za su shaida. Ko da malam ya ji haka sai ya fahimci maganata. Malam Dalhatu da ɗan uwansa dala 2 kenan. Malam Sule da Malam Hashim kuwa sule da sisi kenan. Malam Muntari kuwa taro kenan. Mutane 100 masu zuwa da tsakar dare kuwa sile 100 kenan. Wato da tsakar dare zan kawo masa sile 106 ba taro idan ya bani gaskiya. Nan da nan mai bakin cin rashawa ya birkita maganar ya bani gaskiya. Aka ɗaure baƙauye wata 3 don ya min sata. Da dare na kawo wa alƙali waɗannan kuɗi na koma na shiga shagalina da sauran. Rannan na fita wajen gari shan iska, sai na tsinto wani murjani, ashe na 'yar sarki ne aka sace ya faɗi. Na kawo kasuwa zan siyar, ko da aka ganni sai aka kama ni, aka kai ni gidan alƙali. Na yi juyin duniyan nan aka ce ni na sace, aka yi min bulala 20, aka kai ni gidan yari wata 3. Nan na tarar da baƙauyen can da na yi wa rikicin kuɗi na sa aka ɗaure shi shekaran jiya. Ko da muka yi arba da shi, ya ce Allah sarki, alhaki rima. Aka haɗa ƙafafuwanmu tare aka ɗaure. Na dube shi tun daga ƙasa har bisa, sai na ga ya yi kama da Malam Zurƙe ɗan Muhammad. Wancan dai da na sa aka yi wa Aturiya a Saburi, garin jahilan nan. Na tone shi da maganar rannan, ya ce haba, tun da ne ma nake sansanar kai ne. Muka ba juna labarin rabuwarmu, muka yi ta duban juna da abin. Bayan wata 3 aka sake mu, da muka huta kwana 2 sai muka yi shirin zuwa ƙasashen Ris tare da shi. Shi kenan ya zama abokina. Muna cikin tafiya a daji, sai wani mahaukacin raƙumin amale ya biyo mu bakinsa a buɗe. Muka sheƙa wurin wata itaciya muka hau. Shi kwa raƙumin nan ya tsaya yana bakin itaciyar nan yana jira wai sai mun sauko ya tasan mana. Muka rasa yadda za mu yi tun da safe har azahar, ga shi kuwa cikinmu suna ta kiran Ciroma. Can zuwa la'asar, sai na ga waɗansu Fulani za su kiwo. Da dai na hange su da kaya sai na ce, kai masu tafiyan nan gidanku, ka san Fulani da zuciya. Daga can kuwa sai suka nufo mu da gudu, wai su ji dalilin da ya sa na zage su. Da dai raƙuman nan suka ƙyallara ido suka gansu, ba su kuma biyowa ta kanmu ba. Suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da Fulani ba. Kowa ya ranta a nakare suka yi dawa. Mu kuwa muka sauko muka kama namu hanyar. Ga mu nan sai birnin Ris, Zurƙe na can yana kalle-kalle har na ɓace masa. To ka ji rabuwanmu da shi. Na yi gaba na shiga jirgi. Na tafi neman abin da ya rabo ni da gida, wato Ruwan Bagaja. Da muka sauka a wani tsibiri don mu huta, sai na tafi yawon shan iska. Jirgi ya tashi, aka bar ni nan ni kaɗai. Bayan sun wuce na tashi da tafiya ina neman wani jirgin in bi su. Ina bakin teku sai na tarar da wani mutum a zaune. Na dube shi da kyau, ashe Malam Zurƙe ne ɗan Muhammad. Da na ga haka na ce Zurƙe ɗan Muhammad. Sai ya amsa min ya ce himma dai ɗan Shehu. Muka tafa, ya ce wallahi tun da ka zo na gane ka. Muka ba wa juna labarin rabuwarmu. Na shiga cigiyar Ruwan Bagaja, amma ko wanda ya taɓa jin labarin sa ban samu ba. Da na ga haka sai na sallami sarki, ya bani kyauta, na yi niyya na tashi sai wani gari wai shi Ɗan Dago. A can na samu wata yarinya 'yar wani malami ana ce mata Jamilatu. Ka sani da rigima, sai na shiga biɗar aure. Muka kai toshi, yarinya kuwa bata fidda wadda take so ba. Kai, muka yi ta cacar kuɗi ba haddi. Rannan fa sai na je na gaya wa uban, Na ce ya kamata yarinyar nan ta fidda wanda take so kowa ya huta. Da ya gaya mata sai ta ce wa mahaifin nata, bayan kwana 3 baba ka je ka gaya wa kowanne daga cikin masu neman auren nan nawa, ka ce ciwon ciki ya tarnaƙe ni jiya da daddare har na yi ajali. Mu ji abin da kowa zai ce daga cikinsu. Mahaifin nata ya ce to. Bayan an kwana 3, rannan sai ya je gidan guda ya ce, wane ai Jamilatu jiya ta rasu, ciwon ciki ya tarnaƙe ta. Ko da ya ji haka sai ya ce ai maganin ku kenan, an ce ku yi mata aure son sata ya hana ku. To, ai ta mutu gashi ba mai tuna ta. Da tsohon nan ya ji haka sai ya saka takalminsa ya yi gaba, yana ta matse matsen hawayen ƙarya. Ya nufi gidan gudan ya gaya masa haka. Shi kuma da ya ji haka ya ce maganin mai ruwan ido kenan, ku je ku binne ta. Tsoho ya fita ya nufi gidana. Ko da na ji wannan jawabi sai na yi shakkar mutuwan nan. Ko da yake na san ikon Allah ya fi haka, nan da nan sai na ɓarke da kukan ƙarya. Na ruga na saka tufafi na nufi gidan, ina ta koke-koken ƙarya. Da na isa gidan sai na tarar da ita a kwance, sai na yi ta salati. Da ta ji haka sai ta buɗe ido, ta ce a ɗaura mata aure ta samu miji. Nan da nan aka ɗaura mana aure da ita, aka sa ranar biki, aka yi shagali aka gama. Da mutanen nan da ke ƙasa suka ga haka sai suka shiga ƙyashina ƙwarai da gaske. Da sun hange ni sun shiga zagina kenan. Mai tsinuwa na yi, mai zagi na yi. To, ni da nake baƙo, lalle sai in kame bakina. Abu dai ya tsananta, har suka yi makirci suka sa aka ƙwace min matar. Suka yi min magani na makance. Duk abin hannuna suka ƙare, na rasa abin da zan yi na samu abinci. Da dai na ga abin ya kai ga haka, ina da wani yaro mai suna Armi. Kullum sai ya ja jagorata ya kai ni bakin teku, ya sa ni a jirgi, in riƙa sa ko mata ina so. To ka san halin sabon makaho da gardama. Kullum in mun tafi su da yaron nan, in mun kai gaba sai ya ce min Alhaji mun kawo. Wai ni dan kada a ce na makance, a raina sai in riƙa ƙaryar wai ina gani kaɗan kaɗan. Nan kuwa dirim nake. In yaro ya ce ga mu mun zo sai in zage shi in ce ka mai da ni makaho. Sai in ce masa ai ni ma na san mun kawo dan ina gani. In ya ce in shiga ko in sauka daga cikin jirgin da muke, sai in ce masa ai daman shirin sauka nake. To Allah ya zuba wa yaron nan haƙuri, sabida haka ko ɓata ransa ba ya yi. Muna nan muna nan, sai wata rana wani yaro ya zo ya ce min yana son ya min barantaka. Na ce to, ashe Malam Zirƙe ne ban sani ba. Sai suka zama su biyu suna min hidima, ni kuwa ba ni da wata sana'a sai dai su. Ko me suka yi min bana godewa, in sun ce min in yi a hankali da rami sai in ce shin kun fi ni gani ne? Sai da suka gaji da halina sai Zirƙe ya ce sai ya hora ni. A kwana a tashi rannan sai na ce musu su raka ni bakin wani tafki, wai shi tafkin Ƙaruna. Da isowar mu sai suka ce min mun zo. Da na ji haka sai na ce musu ai daman na san mun zo. Kun dai mai da mutane makafi, ni idona ciwo kaɗai yake yi. Suka dai ƙyale ni. Da muka shiga cikin tafkin muka gama su, sai suka turo ni zuwa gefen. Da muka kawo tsakiyar tafkin sai Malam Zirƙe ya ce min, to sauko mun ƙaraso. Ko da na ji haka sai na ce yau ga yaran banza sun dai mai da ni makafi, ai na san mun kawo. Sai na diro daga jirgi wai ni zan faɗa ƙasa. Da faɗawa ta sai na nutse na yi ƙasa. Abinka da ikon Allah sai na isa wani gida a ƙasan tafkin. Na tarar da waɗansu irin mutane masu manyan kawuna, ashe 'yan ruwa ne. Suka yi maraba da ni. Bayan na huta sai suka tambaye ni labarina. Duk na kwashe na gaya musu. Da suka ji haka sai suka ji tausayina. Suka bani magani idona ya warke. Sarki ya sa aka kai ni tudu aka sa ni a hanya. A kwana a tashi har na kai wani gari wai shi Baku a kusa da teku. A nan na ga wani zabgegen mutum wanda yake da tsayin gaske, gashi ya riƙe sansa mai ƙiba. Yana cewa wa zai amshi sana idan an yi kwana 7 in zo ya taɓo kaina. Ya yi yawo har ya gaji ba wanda ya bashi amsa. Sai ya biyo ta masaukina, ni kuwa kun san ni ina da tara aradu. Dan faɗin kai sai na amshi sannan, na kai gida na yanka muka sha dabge. Na ce komai ta fanjama fanjam, mai rabon ganin baɗi sai ya kai.
Ya kwa rigaya ya ce min idan na kasa taɓa kan nasa zai yanka ni, ya ba wa gunkinsa jinina. Sunan mutumin nan kuwa Zandoro ɗan Zotori. Da na amshi sannan na tambaye shi labarin irin tsawonsa da ya wuce mansharri. Ya bani labari cewa wai a ƙasarsu ma wada ake ce masa, don tsawonsa zira'i 70 ne kaɗai. Da na ji haka na koma ɗaki na kasa barci don zulumi. Can an yi kwana 5 sai wata dabara ta faɗo min. Rana ta bakwai tun da asusuba sai gashi zalam-zalam na dube shi na ce wai zirmi. Mutane kuwa sun rako shi domin su ga yadda zai cinye ni. Da ya zo ya ce to fito, alkawari ya cika. Sai na ce masa dakata kaɗan in gama lallabce bangon ɗakin nan don ya tsage da damuna. Ya ce kai, yaya ake ɗinkin bango? Na ce ai ba wuya a garinmu, leƙo ka gani. Sai ya cuso kai don ya gani. Sai na farat na taɓa kansa na ce yawwa na taɓa. Mutane suka ce i ya taɓa, i ya taɓa, ya taɓa. Zandoro ya komo gida yana ta fushi. To kaga yadda muka rabu da Zandoro ɗan Zotori, sarkin tsawon 'yan adam. Da na kwana 7 ina tambayar tsofaffi da fatake labarin ruwan Bagaja, ban samu abin kamawa ba. Sai na tashi muka tafi Hindu. Da shiga garin sai ga Malam Zirƙe. Da ganinsa na ce Zirƙe ɗan Muhammad. Ya juyo ya ce himma dai ɗan Shehu. Muka gaisa, muka ba wa juna labarin abin da ya faru bayan rabuwarmu. Bayan mun yi kwana kamar 3, rannan sai wani ɓarawo ya je ya kashe babban bawan sarkin garin. Ya ja shi ya kai gefen kogin garin ya jefar. Asibahin ranar kuwa Malam Zirƙe ya nufi kogi don ya yi wanka. Ko da isowarsa sai ya gan shi. Abinka da sarkin lalata sai ya sa bargo ya lulluɓe gawar, ya ɗauko ya nufi gidan da muka sauka. Da zuwansa sai ya tarar ina bacci, sai ya kinkimi gawar ya kai ɗakina da nake kwana, ya ajiye, duk da ni ban sani ba. Bayan an yi asalatu sai na tashi na fito waje. Na yi alwala na tafi masallaci na bi liman don neman falalar jam'i. Da aka ƙare, na yi ‘yan wurin ɗana na gama na komo gida, na haye bisa gado don in ɗan taɓa kafin rana ta fito. Ina nan sai ga Malam Zirƙe ya fito daga ɗakinsa. Da na gan shi sai na sauko muka yi wa juna barka da kwana. Muka zauna muka shiga taɗin duniya. Can jim kaɗan sai na ga ya dubi gawan nan ya ce ab, wannan zanen da ka ajiye baka gudun gara? Na ce wani zani? Ai ba wani zani a can. Sai na tashi na nufi gurin, na duba sai na ga wani abu a lulluɓe. Da na ɗaga sai na ji ya fiye nauyi. Ko da na duba sai na ga mutum matacce an lulluɓe shi duka. Ko da ganin haka na san wanda ya aikata wannan abu. Da Zirƙe ya ganni na yi shiru sai ya ce me ka samu kake ɓoye min? Sai na ga ya taso ya ɗauko mutumin ya fito da shi tsakiyar ɗaki. Ko da ya duba ya ga mataccen ɗan adam sai ya ja da baya ya yi salati. Ya ce ashe Alhaji har ka fara kashe bayan sarki kana ƙwace kuɗinsu? Ba abin da ya fi dacewa yanzu sai in je in faɗa wa sarki abin da ka yi. Ba ni yarda a zarge ni kawai ban ci ba ban sha ba. Ko da na ji haka sai na ce a raina yau ta faru ta ƙare. Na dubi Malam Zirƙe na ce kai dai sakaran banza ne wanda bai san ikon Allah ba. Jiya jiya sarki ya sa aka yi kuwa ya ce duk wanda ya same shi ya kashe shi zai ba shi jaka. Da Malam Zirƙe ya ji haka sai ya ce me yayi sarki ya sa a kashe shi? Sai ni kuwa na ce ran da sarki ya yi ran gadin nan ya dawo sai ya tarar da shi ya shiga gidansa. Ko da sarki ya ritsa shi sai ya sa a kama shi a kashe. Kama kama ya gudu ya ɓoye. Kaga Allah ya kawo min shi in je in kwashi ɓagas. Da Malam Zirƙe ya ji haka sai ya ce ni na kashe shi. Malam Zirƙe ya ce a'a, gawar nan tawa ce ni zan kai wa sarki. Na ce a'a ƙarya kake. Ya ce wallahi gawar nan tasa ce. Da dai na ga ya samu sai na ce to ɗauki ka kai, in ba taka ba ce kuma Allah ya isa. Malam Zirƙe na tsammanin abin gaskiya ne sai ya naɗa gammu ya nufi gidan sarki. Ni kuwa na kwashe kayana na yi gaba. Ka ji rabona da Malam Zirƙe kenan. Rannan muka sauka wani zango sai na ji ‘yan uwana fatake suna labarin cewa tun da Allah ya halicce su ba su taɓa ganin wanda ya kai wani wai shi Malam Zirƙe sakarci ba, ba su san yadda muke da shi ba. Da na ji sun ce haka sai na ce musu a ina kuka gan shi? Sai suka ce gari kaza, suka ambaci sunan garin da na fito. Na ƙara tambayar su na ce don me yasa kuka ce ya fiye sakarci? Babban ya ce ran juma'an nan da ta wuce muka je gidan sarki muna zaune.
Sai gashi da wani abu a bargo ya zo gaban sarki. Sarki ya tambaye shi lafiya, sai Malam Zurƙe ya buɗe bargo, ya jawo gawar babban bawan sarki ya ce, "Ga wanda kake nema a kashe nan na kawo maka shi." Sarki ya dubi gawa ya riƙe baki, ya ce, "Don me sa ka kashe shi?" Malam Zurƙe ya ce, "Don ka ce duk wanda ya kashe shi, za ka ba shi jaka guda lada. Don haka na sa kulki na yi masa kum ɗaya jiya da asuba, bugu ɗaya tak na yi masa sai ya faɗi." Ko da sarki ya ji haka, hawaye suka zubo daga idonsa. Ya ce, "Wa ya gaya maka ina so a kashe shi?" Sai Malam Zurƙe ya ce, "Ai kai kai kuwa jiya da la'asar. Ka ce kana son a kashe shi don ya shiga gidanka sa'ad da ka tafi rangadin nan na kwanan nan." Da waziri ya ji maganarsa ya ce mahaukaci ne. Ko da mutumin nan ya ji haka, sai ya dubi wazirin ya ce, "Kai ne dai mahaukaci ba ni ba." Da sarki ya ji haka ya ce, "Ina bayi, ku buge shi har sai ya mutu." Aka yi ta yin ƙoli-ƙoli da shi ana tanɗarwa a siminti. Da sarki ya ga ya kusan mutuwa, ya ce a kai shi rana a yar kafin ya farfaɗo. Can zuwa la'asar ya farfaɗo, aka kai shi gidan mahaukata, aka sa shi a turu aka banƙare. Sai kuma tausayi ya kama ni game da abokin yawon duniyata. Na ce, in ce dai ba a kashe shi ba? Suka ce a'a, sarki ya ce lallai dai kansa ba lafiya ba ne, saboda haka ba za a kashe shi ba. Haka dai na ta yawo a wannan garin ina ta shirme na. Har ta kai ta kawo sarki ya sa aka naɗa ni sarkin wawaye. Sunan sarautar tawa kuwa wawan sarki. Na samu shiga, abin har ba a magana, ba a ƙulla komai a garin sai da ni. Ana nan ana nan, rannan sai babban ɗan sarki ya tara mu, wato manyan fadawa. Ya ce yana gayyatar mu mu je yashe wa iyalansa masai. Don wato bai yadda kowa ya shiga gidansa ba sai mu yardaddun mahaifinsa. Saboda haka duk muka ɗunguma muka je gidan, muka fara aiki. Kowa yana yi yana zubar da yawu don wari, ni kuwa ina ta waƙa. Cikin waƙar nan tawa nake ta zubar da yawu, ba wanda ya gane abin da nake yi. Da ɗan sarkin nan ya ga fadawa na ta zubar da yawu, sai zuciyarsa ta ɓaci. Ya ce musu, "In kashin ya fiye wari ku bari mana ku huta. Wace irin shegantaka ce haka a sa ku aiki kuna zubar da yawu? Da abinci ne sarki ya kawo muku, da yanzu kuna nan kuna hannu baka hannu ƙwarya." Da faɗan sarkin nan ya tunzura haka, sai ya tafi ya gaya wa mahaifinsa abin da fadawa suka yi masa. Ya ce ni kaɗai ne ban zubar da yawu ba. Ya ce maimakon in zubar da yawu in yi tsaki, sai waƙa nake ta yi. Da sarki ya ji haka sai ya fusata, ya sa aka kirawo su duka, ya bi su ɗaiɗai ya sullaɓe su uwa uba, na ƙwace su da ƙyar. Wannan fa abu da na yi fa ya ƙara min girma ga sarki da 'ya'yansa. Da na ga dai na ci mutanen garin nan haka, sai na ce kai, bayan ci fa zama an ce tsegumi. Sabida haka rannan dai na tashi, na je na ga sarki na ce masa ina so in tafi gaba kaɗan, amma ina dawowa bayan kwana 3. Na ba shi dukiyata duk ya ajiye min sai na dawo. Ni kuwa na ci gaba da neman ruwan bagaja, wato abin da ya rabo ni da garinmu.
Shin Alhaji Imam ya samu abin da ya fito da shi yawon duniya, wato ruwan bagaja? A ci gaba da sauraron tashar Voice of Anani a YouTube domin kallon ci gaban labarin.
Kada ku manta, ku danna subscribe, ku kuma danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da na saki sabon labari ko tatsuniya. Na gode!